Kulli dhanbin ma khalal ishraku bil ishraki billah. Yace wallahi bawa ya gamu da Allah ubangijin shi da duk wani zunubi a duniyar nan in dai ba shirka ba ne, ya ce ya fi mishi sauƙi akan ya gamu da Allah alhalin ana ce mishi annabi ya ce, yana cewa to ai mazhabin mu ya ce kaza, ai malaman garinmu ba su yarda da wannan ba, ai malikiya ba su sa wannan hadisi hannu ba, ai ba haka malikiya suka ce ba, ai ba haka malaman garinmu suke ba. Gaskiya saboda Allah ba za mu yi aiki da wannan hadisi ba mun tambayi malamanmu. Imamu Tahawi ya ce, Imamu Ibn Abi zai ce yake cewa wanda da ya gamu da Allah yana wannan zunubin, to ya fi duk wani wanda ya gamu da Allah yana wani zunubi in ba shirka ba, ya fi kowa shiga uku a wajen Allah. Karanta littafin Sharaqi ta Dawiya na Ibn Abil Izz Hanafi. Amma ga mutane ba ruwansu, saboda mutane ba su san daraja annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kawai suna hayaniyar su ne. Yadda ake daraja annabi ba haka suke daraja shi ba. Waɗannan yan ɗariƙa waɗanda suke gasu nan su dama a cikin mutane ba sai ne da su ba, su sun ɗauka hayaniya da waƙa da rawa da kuma iskancin da suka kawo yanzu da sunan maulidi shine san annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma ƴan uwan Ahlus sunna su kuma ƙungiyanci da wani dolanci da ke hawansu da rashin sanin matakin da ake ɗaura maganganu, cewa magana annabi tana sama da maganar malami tukunna, kowaye wannan malamin. Amma sai ya zama su sa ɗaura magana ne a saman ta annabi. Da haka idan aka samu hadisi ya goyi bayan magana sai a yi ta murna cewa yawwa maganan malam wanda za ta yi kima dan hadisi ya goyi bayan ta. Idan ko ba a samu hadisi ba, ana nan dai ana girma mata, shi kuma hadisin a rabu da shi. Aka samu shi ya ce eh, hadisin ya ce a, saboda ita suka fara ganin girma sai su gaba da ganin girman magana. To ya kamata a canza mutane gaba ɗaya a kaliyarsu, shine su gane cewa girman annabi sallallahu alaihi wasallama da girman magana shi na gaba da girman magana kowa da girman kowa, kowaye wannan kowa. Tun daga sayyidina Abubakar wanda shine farkon malami a cikin al'ummar nan radiyallahu anhu, har zuwa ƙarshen mutumin da za a kira da suna malami a wannan al'umma, babu wanda yake da magana da za a kimanta fiye da kimar magana annabi sallallahu alaihi wasallama. Tare da cewa a aikace suke yin haka, da baki da wuya ka samu wanda zai wannan girin gidishin faɗa wannan magana, amma lazimu a amalihim haka suke nunawa. Dan a san da zaka ce kar a ɗauki magana Imamu wane a ɗauki hadisi, sai su ce ka zagi wannan limamin, ka ci mutuncin shi, ka aibata shi, ka jahiltar da shi. Idan ka juya wannan magana, kaga su ma sai ka ce musu kuma sun zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sun aibata shi, sun jahiltar da shi. In dai lazimin aje maganar mutum shine jahiltarwa, to fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn. Mun gane wannan jama'a? Kaga ba su sanin lazimin maganar su, wataƙila saboda ba su tsaya sun sawaranta wannan taswirin da mu muke sawarawa ba. Allah ya shirya da mu.